Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, akan wannan issue na wa zai baka bayan annabi, akwai mu'akazat, wato akwai maganganu guda biyu da nake so na rufe wannan topic ɗin da su. Duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon, ina fatan idan har Allah yake nufata, ba burinsa ya ci mutuncin wani saboda sun raba ƙungiya ba, zai wa abin kyakkyawar fahimta. Abin da nake kallo, wannan issue ɗin issue ne mai sauƙin warwarewa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu mafita idan an samu saɓani cewa a koma Ƙur'ani da hadisi don a raba gardama. To amma akan wannan ba sai ka koma ma jan aya ko hadisi ba, a hankalce kowa za ka ba shi haƙƙinsa. Wanda yake cewa wa zai baka bayan annabi, to wannan maganar da ya faɗi idan a matsayinsa na Bahaushe tana iya ɗaukan wata ma'ana bayan zahirinta, to sai i fito i yi bayani, tunda ya ga social media ta kaure da rigima akan wannan magana, to ya kamata i yi wa kansa adalci ya fito i faɗi kalmar nan da ya, saboda ka iya faɗin magana wacce take ɗaukan ma'ana biyu. Yanzu ya ce wa zai baka bayan annabi, zahirin maganar yana nufin annabi ne yake bayarwa. To mu kuma fahimtar mu ba wanda yake bayarwa sai Allah, kuma annabi ne ya koya mana wannan fahimtar. Kuma kai ma to, amma kafin in zo nan, shi mai waƙar wataƙila kyakkyawan zaton da za ka yi masa, in tunda ba za ka ce mushriki ba ne, sai ka ce wataƙila yana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam shine sila da ake riƙewa don Allah ya bayar. Wataƙila mai waƙar yana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam shine sila. Wa zai ma sila Allah ya baka in ba annabi ba? Sai mu ce babu duk wata sila da za ta sada ka zuwa ga Allah wacce ba annabi ba, to wannan silan mai yankewa ce. Annabi shine sila zuwa ga ya sada ka zuwa ga Allah ya baka direct. Kalmar sa wa zai baka bayan annabi ba ta nufin haka, amma idan ya ce ya furta haka ne amma haka yake nufi, shikenan. Kaga shikenan, wataƙila shine bai fahimci Hausa ba, ko kuma ya ɗauka a Hausa haka ake nufi, ko kuma kaza ko kuma kaza. Amma idan ya ce lallai zahirin maganan nan ita ya nufata, to wannan duk ƙinka da Allah ka ko a wace ƙungiya kake, in kana jin tsoron tsayuwa gaban Ubangiji, ka san ƙarya yake, shirka ce, ba annabi ne yake bayarwa ba, Allah ne yake bayarwa. Kullum a sallah haka kake maimaitawa, kai ne jahili baka sani ba, kake cewa iyyaka na'budu, gare ka kaɗai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai Allah muke neman taimako. In ba kai jahili ba ne, ka ce in ka je sallah ka ce a gun annabi kake neman taimakon mana. Ai da idan ka zo yin sallah sai ka daina cewa in ka zo nan dan ka raina wa mutane hankali, ka nuna musu wai kai masoyin annabi ne na ƙarya. Jahili, kana jahiltar abin da annabi ya koyar, kuma kana cewa kai masoyin annabi ne. Idan so kake ka nuna wa mutane kai masoyin annabin ne, to ka zo nan cikin jama'a kana cewa kai a gun annabi kake nema. Ka koma cikin sallarka kuma kana cewa wa iyyaka nasta'in, Allah a gunka kaɗai nake nema. Ka ƙarya kake, ashe kai ma ba masoyin annabin ba ne. In kai masoyin annabi ne, ka daina ƙaryata kanka. In dai a gun annabi kake nema ba gun Allah ba, to muna maimaita ma, in kai jahili ne baka san iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in haka take nufi ba, to yanzu ga mun fasara ma, sai ka daina faɗin ta. Kullun a cikin sallah haka kake faɗi, iyyaka na'budu, gare ka kaɗai ya Allah. Kaji nan ka manta da cewa akwai annabin kenan? Ka ce wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai ya Allah muke neman taimako, na ka kare mu ko ka ba mu. Haka kake faɗi a sallah, kuma ka ce a gun annabi ne yake bayarwa. Yanzu wacce za mu ɗauka? Wannan kalmar da kake furtawa kullum in kana sallah ƙarya kake dama, ba gun Allah kake nema ba, ko kuma wacce kake faɗi a gurin mutane cewa a gun annabi kake nema ita ce ƙarya? Ka fahimta? Mas'ala ce fa mai sauƙi. Kuma na yi bidiyo na ɗora a wancan channel ɗin cewa annabi ne da kansa ya ce wa iza sa'alta fas'alillah, in dai ka tashi za ka roƙi wani abu, ka roƙa gun Allah. Kenan annabi ma ya yarda ka je ka roƙa gun Allah, shi ya koya ma. Yace wa idza sta'anta, idan zaka nemi tsari, Fasta'in billah, nemi Allah ya tsare ka. Kenan idan na zo yau na ce ni annabi nake neman ya bani kuma shi nake neman ya tsare ni, yanzu da annabi ɗin nake yin gardama. Yanzu annabin ne yake ce min ga yanda zan, nake nuna cewa a'a, ni ga yanda zan. Shine matsalar jahilci. Kuma muka ce wa mutum jahili ya ce baka iya wa'azi ba, ka ce wa mutane jahili, to in ba ce ma jahili ba me za a ce ma? Kana gardama da annabinka, kuma kana nuna wa ƴan uwanka wawaye cewa kai ne asalin masoyin annabin. Wanda ya ce ma a'a gyara shine maƙiyin annabi, saboda su kuma wawaye ne, sai su yi ma kabara ka ci gari, ai ka ce musu annabi. Ka gane? Wannan wawantar da kanmu muke yi. In dai zashirin abin da mawaƙin yake furtawa haka yake nufi, to ƙarya yake, shirka ce, shirka ce, kafirci ne. Ba annabi ne yake bayarwa ba, Allah ne yake bayarwa. Kuma kai ma in an jima in za ka yi sallah haka za ka faɗi. To ya kenan?